Su san annabi ne amma suna ta mai wannan abin. Ga Yahudawa ga munafukai, dukkaninsu sun iya munafunci biyun nan. Annabi sallama yayi haƙuri, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, yayi haƙuri, yayi fama. To wannan hadisin da muka ji, Ibn Hibban ya ruwaito shi, a Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisi cikin Sahihu Sira, wanda yake nuna mana halin Yahudu, wanda yanzu za mu shiga cikin ƙissoshinsu kamar yadda aka ba mu labarinsu. Da wannan hadisi da waninsu duka an nuna mana sufa halinsu fa yana da wahalan sha'ani. Annabi sallama kuma gashi a cikinsu tsundum a Madina. Don haka sai malam yake cewa na'am malam, ya bani Isra'il al-murad.
يا بني إسرائيل، المراد بإسرائيل يعقوب عليه السلام، والخطاب مع فرق بني إسرائيل الذين بالمدينة وما حولها، ويدخل فيهم من أتى من بعدهم، فأمرهم بأمر عام فقال: اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم، وهو يشمل سائر النعم التي سيذكر في هذه السورة بعضها. والمراد بذكرها بالقلب اعترافا، وباللسان ثناء، وبالجوارح باستعمالها فيما يحبه ويرضيه.
Na'am, na'am. Ya bani Isra'ila, Allah ya kira su da bani Isra'ila, girmama ne gare su domin Yahudu ne kawai. Duk da su ma suna kiran kansu Yahudu kawai da muka ji cikin wannan hadisin suna cewa ya ku masharar Yahud ko wani abu kamar haka. Yahudawa dai. Al-murad bi Isra'il, abin da ake nufi da Isra'il da aka ce bani Isra'il, ‘ya'yan Isra'il, shine Yaqub alaihi salam, annabin Allah Yaqub. Wal khitabu ma'a firaq bani Isra'il, wannan maganar na tafiya ne ga dukkanin firaq ɗinsu, saboda su ma sun karkasu, sun karkasu, gidaje ne guda 12 sun karkasu, tare da dukkaninsu an yi magana da su. Allazina bil Madinati wa ma haulaha, waɗanda suke Madina da garuruwan da suke gefe-gefe duka ana magana da su a wannan cewa ya ku bani Isra'ila, ku saurari wannan magana da za a gaya muku. Wa yadkhulu fihim man ata ba'dahum, duk wanda ma ya zo bayan su ya shiga. Yahudawan yau ma duk sun shiga. Yahudawan yau duk sun shiga, duk mutanen Isra'ila nan da sauransu duk sun shiga wannan zance, ana yin magana ne da su. Fa amarahum bi amrin am, a nan wurin ana umurtansu da wani abu na gaba ɗaya, gaba ɗaya muhimmin abu na gaba ɗayansu ana umurtansu kowa da kowa a cikinsu. Faƙala sai yake cewa uzkuru ni'mati allati an'amta alaikum, ku tuna ni'imata da na cika muku. Ni'imomin da Allah ya musu da yawa, Allah ya musu ni'imomi, zai ta ambato mana su, zai ta ambato mana su. An musu ni'imomi, ko turo annabawa da aka yi a cikinsu. Ya aya take cewa wannan fikumul anbiya, abin nan ɗin nan. Allah ya turo annabawa a cikin ku, wanda muka ji tun bayan tafiyan Ibrahim, Ishaq da ya zo, to dukkanin 'ya'yan kuma sai suka zamo annabawa ne, annabawa, annabawa. Da sarakuna ma, da sarakuna annabawa irin su Dawud, irin su Suleiman, ga duka waɗannan ga sarauta, su biyun nan da na faɗa ga sarauta ga annabta, wannan kuma ga sarauta da Allah ya zaɓe shi ya bashi. To ana ta ba su wanda da a watsa suke, kamar yadda muka ga a wasu wurare za ka ga makiyaya kamar Fulani za su zo ne wuri su yi kiwo kawai, su dabbobinsu su yi gaba, amma suna warwatsa a wuri ba tare da shugabancin guda ɗaya ba. To haka su ma tsarin rayuwarsu yake, suna yawo ne wuri daban-daban, suna kiwo nan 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 da sauransu ba tare da zama wuri guda ba. Sai daga baya ne sai Allah ya sa musu tsarin nan suka zauna wuri guda, ya zamo suna da sarauta, suna da shugabanci. Wannan duka cikin ni'ima ce da Allah ya musu, ga annabawa, ga ilimi da ya ba su da dama dai, da kuma zaɓensu da aka yi alal alamina.
وقال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله التي جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا.
Ya masha Allah, wannan shine wanda muka gama bayani yanzu.
To su kuma a lokaci guda an ce musu Allah ya wato ya fifita su akan alami. Wannan ayan na daga cikin abin da har yau suke alfahari da shi ce a cikin littafin kuma an ce an fifita mu akan duniya duka, akan kowa da kowa. To wannan shubha da suke faɗi amsa mai sauƙi ne ake ba su. An fifita ko akan talikai, kamar yadda aka gaya ma Maryamu ita ma. Amma me ake nufi? An fifita ku da wannan irin tsari ba wanda yake da shi da ake ta sa annabawa ciki wannan zuriyan aka sa annabta a ciki da littafi da ilimi. Amma lokacin da kuka ƙi imanin, dama da imanin kuka ɗaukaka, da kuka ƙi imanin fa sai kuka zamo cikin mafi ƙasƙancin mutane. Shi yasa yau a duk inda ake a duniya ba wanda yake son Yahudu, har da wanda ba musulmin ba. Ƙasƙantattu ne, wulaƙantattu, kashe su ake, a wulaƙanta su, a watsar da su, saboda in suka shigo maka wuri, fitina ta zo maka wuri, fitina ta zo maka wuri. Kamar yadda ƙasar Rafidawa, duk inda Barafide suka shiga fitina ta zo, a ƙarƙashin ƙasa suke ƙulla munafunci. To shi yasa kashe su suke yi, ba sa son su, saboda fitinan su yayi yawa. Duk inda suka je to sharri ya zo guri. To wannan ya isa kuma su gane cewa yanzu su ne ƙasƙantattu kuma. A da an ɗaukaka su saboda suna kan shari'a, yanzu sun bar shari'a sai Allah ya kifar da su. Za ka gansu suna da zafin ra'ayi a addininsu, zafin ra'ayi. Na sha gaya muku cewa wani saƙo ana yawon yawo da shi akan yadda 'yan makaranta, 'yan primary school, malamin Yahudi ke shiga aji aji ya gaya ya aƙidar da ake ba su, ya zauna, ta zauna ko bata zauna ba. Gashi dan ya shigo na zauna na kalla cikin natsuwa. Sai aka koma musu tambayoyi. Na farko sai malamin aji na tambaya, malamin ajin ma an dashe fuskar, saboda su a addinin su na Yahudu ba a sa mace, ba a ɗaukan hoton mace, kuma ba a ganin hoton ta ma. Har yanzu suna da wannan, wato su masu ra'ayin riƙau ɗin na cikin addinin har yanzu haka suke. Shi yasa ko kwanaki na gaya muku ai an yi rigima cewa Turawa sun ce sun canza musu hoton da suka yi, suka nuna ma duniya cewa sun kashe wani mutum a Pakistani. To ya aka yi? Mu akwai mace a ciki, wata mai mukami kaza a ƙasar, a wannan hoton ba mu ganta ba. Suka kuma ba su amsa suka ce eh, mu ba a kafan watsa labaranmu ba ma sa mace. Ka duba fa, wai Yahudu sun riƙe irin wannan ka'ida tun shekaru dubu nawa. Mu kuwa nan shekara 1400 mun saki. Suka ce su ba su sa hoton mace, kuma suka kafi akan haka ba za su sa ta ba. Shi yasa suka cire ta, suka yi amfani da kyamara, wani kayan abin nan na zamani, suka cire ta ciki. Aka ga sauran maza amma ba ta a ciki. Har yau in suka shiga mota da mace tashi suke su canza wuri, amma su zauna da mace a wuri ɗaya ba za yiwu ba. Ina nufin malaman sunan masu doguwar coat ɗin nan zuwa gwiwa da malfa a kansu, waɗannan da gemu sosai, waɗannan su suke riƙe da wannan addini. To su ne suka ziyarci makarantar. Sai ana tambayan yara 'yan firamare fa, waye ya san inda asalin wurin bautan abin nan Yahudi yake? Suka ɗaga hannu, ina ne? Nan wurin wannan bangon nan nasu da ake ce mai Western Wall, nan wurin. Ina ne masallacin yake? Suka ce nan. To wane ne cikin ku yake da ra'ayin a dawo da masallacin nan? Suka ɗaga hannu. Yaushe? Suka ce kusa. Cikin ku a wannan shekaran wane ne ya ga ɗan Larabawa? Wato ya ga musulmi. Suka ɗaga hannu. A ina ka gan shi? Wannan salon karantarwa ne, wurga tambaya da amsa, wurga tambaya da amsa. Wani sabon salo ne wanda yake masu nazarin tarbiyya suka gano shi, wanda yake kai saƙo da wuri. Na gan shi ne a masallaci. Wani masallaci? Sai suka faɗi nan Masjidul Aqsa. Me ka ji a zuciyanka lokacin da ka gan shi? Har da wannan tambayan fa. A nan na fahimci kalmomin Misirawa da nasu sun shiga juna da yawa. Sai ce za'al, za'al. Su suna cewa za'al wato fushi, ɓacin rai. Duk da ana fassarawa da turanci a ƙasa, amma suna yaran su. Kalman za'al haka nan suke cewa.
Ana za'alana minnak. Haka suke cewa, to yana fushi da kai da yaran su na Misra misali. Sun shiga juna. Sai ta ce na ji baƙin ciki, na yi fushi lokacin da na gani. Sai ɗaya ya ce na ji kamar in kashe shi. Yara yan firamare fa. Su ba su jin kunya. Wannan ba ta'addanci ba ne da aka ce musulmi na koya ma mutane wala wal bara, wato ƙi da so domin Allah. Hadari ya taso ko? Eh, lokaci ya yi, insha Allah. Sai mu tsaya nan Allah so. To kaga su suna koyar da nasu, amma musulmi ne aka ce nashi laifi. Gashi suna koyarwa, ga bidiyo ya ɗauka, ga hotunan fuskokinsu, ga komai, gashi an saka ma duniya. Amma ba mai cewa su 'yan ta'adda ne, amma musulmi ɗan ta'adda ne. Su kuma su yi ta abinsu. Hatta kalman ta'addancin tarihi ya nuna su suka wurga ma masu mulki cikin nasara su su faɗa da mu, su suna gefe, su suke kintsa abubuwansu. Ko ku yi faɗa da mu kawai, waɗannan mutanen suna ta'addanci, kuna kallon su, suna kaza, suna kaza, suna kaza. To haka suka kitsa, sai ana bi kawai. Amma dai ala ayyi halin, dukkan makircin su Allah ya ba mu tabbacin cewa in mun ji tsoron Allah, mun yi haƙuri, mun bi dokoki, la yadurrukum kaiduhum shay'a. Duk makircin su ba zai cutar da mu ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan ire-iren waɗannan labaran suna da yawa na yadda suke riƙo da addinin su, suke gadar da shi. Wata 3 tafiyan da muka taɓa yi wata 3 nan, na gan su cikin jama'a sun taso suna jiran wani jirgi daga wata ƙasa zuwa wata. Sun kai kamar su 10 haka. Ɗan zaman jiran nan ba za su zauna su ɓata lokaci ba, sai ana canji. Wannan sai ya tashi, sai ya riƙe Attaura, yana ƙasa da sama, kamar yana ruku yana ɗagowa, yana ruku yana ɗagowa, haka suke karatun Attaura. Dukkaninsu 'yan shekara 20 da wani abu ba, ba manya ba ne, ba masu shekaru ba ne, 'yan shekara 20 da wani abu, amma kowa da wannan kot ɗin nashi da wannan hulan da gemu. 'Yan 20 da wani abu, shekara dubu wurin biyar, suna nan riƙe da addininsu, su sun ƙi saki. Amma ko 1000 da wani abu, duk kunya muke ji musu kwantu da addinin mu. Suna ta yi, ɗaya yana zaune yana jin hadda, ba hadda ba, karatun da idan da littafi a hannu yana yi, yana karantawa, yana karantawa, shi kuma ɗaya yana zaune. In an gama sai wannan ya zauna, sai wannan shi ma ya tashi. Wai dan wannan zaman jiran jirgin nan ba za su ɓata shi haka kawai ba. A wannan bidiyon da nake gaya muku na wannan ajin, sai da aka ce idan ka ga ba Yahude da bai damu da addini ba, me kake ji? Wannan ake tambayan yara, sai suka ce muna jin shafa, wato irin wani tausayin shi muke ji, muna jin tausayin shi, tausayin shi.
Jakin gida ya gani daji.
Eh, yawwa. Wallahu almusta'an. To wannan Bani Isra'ila, wato Yahudawa, mutane ne suke kamba masu da yawa, amma kaskantattu ne. Wannan haka yake, Allah ya kaskantar da su. Idan muka zo karatunmu na gaba, insha Allah, bayan Idi kenan, za mu tashi kan wannan gaba, za mu ƙara jin bayani a kan su wane ne Yahudawan nan. Mutane ke kamba masu, yawanci ba su kai wannan matsayin da ake faɗa musu ba. Mu muke ta tara musu matsayi, amma ƙasƙantattu ne. Ya ishe ka gane ƙasƙantattu ne, inda suna da ikon su yi abin da suke so mana, sun kasa, sai dai a yi ta zaluntar waɗannan, a kashe wannan, a ƙwace nan, haka haka da dabara. Ba su da ikon zartarwa. Lokaci zai yi da Annabi sassan ya gaya mana da duk sai sun ƙare, duk sai an yaƙe su, an kashe su kakaf. Haƙuri kawai za mu yi, lokaci na tafi. Musulmin da suke can, kamar da Nasiruddin Albani ya ce, in ba su iya daure ma wannan abin da suke yi na zalunci, su hijira su bar garin. Kuma fatawar shi tana da ma'ana. Annabi sallama ya bar garin da Ka'aba yake, amma ya dawo da nasara. Don haka in kuka bar nan Falasɗin ba kaskanci ba ne, kamar yadda wasu suke cewa ya za mu bar, wani ɗan Falasɗin ke gaya mana wannan, ya za a ce mana mu bar gari harami na uku, a ce wai mu fita mu bashi? A lokacin da yake gaya min wannan fa, mun haɗu da shi ne a airport na Misira, shi ma zai gudu Canada, Canada zai gudu.
To.
Amma kuma yana faɗa da wannan fatawar nan Albani, ya za a yi a ce su bar gari bayan ga harami a ciki? To shi a ya riga ya bar gari. Shi yasa yadda malaman sunna suke fatawa, kada a yi saurin hayaniya. Abinda suke faɗi da ilimi suke magana, suna magana ne da ilimi. Annabi kacokan ya bar garin Makka, ya kalli.